Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin daka kashi na 21. Yaya MD ya matso da baki kusa da kunnuwana ya ce cikin sassanyen murya, "Kar ki damu, wanda ya zauna da haƙuri, Allah ba zai ƙyale shi ba." Tun a hanya ya MD ke rarrashi na kamar yadda uwa ke rarrashin ɗanta mai ciwo. Ya ɗaga murya da natsuwa yana cewa, "Nihila, kar ki je zuciyarki ta buga saboda wulaƙanci. Ni mijinki ne kuma ba zan ƙyale wanda zai wulaƙanta ki ba. Komai matsayinsa kuwa. Na san baki da laifi, ki share hawayenki. Ki ɗaga kai ki tuna Allah yana tare da masu haƙuri." Na ɗan share fuskata da hijabi, ina ƙoƙarin mai da zuciyata. Sai da duk da haka zuciyata bata sake ba. Sai da muka ɗan kai nesa da gidan Fara, sannan na dube shi cikin rauni na ce, "Ya MD, me yasa ta tsane ni haka? Me na mata?" Ya dube ni yana tuƙi a hankali ya ce, "Babu laifinki Nihila, wasu zuciyoyin ba sa iya gane alheri a idanuwan wasu. Amma ki sani ƙiyayya ba ta da makoma, kuma ba zan bar ki ba a koda yaushe." Ina jin wannan sai na ji ɗan ƙarfi ya dawo min. Sai da muka kusa isa gida na ce masa, "Na gode ya MD da ka tsaya tsayin daka da ni, Allah ya saka da alheri." Ya murmusa, "Na fi son dariyarki fiye da hawayenki. Ki yi ƙoƙari ki dawo da murmushinki, matar kirki." Da muka isa gida muka iske ƙamshin miya na tashi tun daga ƙofar shiga. Amal na cikin kicin. Ya MZ yana zaune a falo yana kallo. Yana sanye da doguwar riga da hula baƙa ya ce, "Sannu da zuwa MD." Ya MD ya amsa yana zama a kujerar gefensa. "Yawa MZ." Na bi bayan Amal zuwa kicin. Ya MD ya ce da murmushi, "Wannan kam an tarbe ni da kulawa. Allah ya ƙara zumunci." Amal ta ajiye ruwa a gefe, ni kuma na ajiye ƙaramar kula, daman ta kawo ta. Ta zauna tana cewa, "Ai kun gaji da yawon ziyara, ya gida da su mama?" "Lafiya lau, suna gaishe ku." Ya MZ ɗan kalli ya MD sannan ya ce da dariya, "Lallai kam a miƙe ƙafa dai a kwashi girkin Amal." Na murmusa kaɗan, ya MD ya dube ni yana cewa da sigar wasa, "Kin ji fa?" Dukkaninmu muka yi dariya. Da muka zauna muka ci abinci cikin kwanciyar hankali, zuciyata ta ɗan lafa, duk da raunukan zuciya ba su tafi gaba ɗaya ba. Amma rarrashi da kulawa da ya MD ke nuna mini ya zama magani. Nanni. A wannan rana da yamma, Anta Asma'u na zaune tare da Hasina a ɗaki suna tattaunawa a hankali. Hasina na ɗan sanyaye, idanuwanta suna ɗauke da nauyin tunani da tsoron gaba. Zuciyarta cike da ruɗani akan yadda Anta Asma'u za ta ɗauki maganar daɗin su. Can sai ga sallama daga ƙofar gida, Anta Asma'u ta amsa tana tashi da fara'a. "Sannu da zuwa, ya hanya?" Dadin Hasina ne wanda ta san da zuwan nasu a bakin Hasina, duk da dai har zuwa lokacin bata faɗa mata komai ba. Fuskarsa a koda yaushe tana da kwarjini mai jawo girmamawa. Ya shigo cikin fara'a ya zauna bayan sun gaisa da Anta Asma'u. Bayan ɗan tattaunawar yau da kullum sai ce da murya mai sanyi, "Na zo ne da wata muhimmiyar magana. Ina so na bayyana muradina a fili. Ina son ki da zuciya ɗaya, kuma ina so in nemi aurenki da yardar Allah." Anta Asma'u ta juya ta kalli Hasina, wacce ta saki numfashi mai nauyi. Hasina ta ɗan sunkuyar da kai. Ta daure ta ce da murya ƙasa-ƙasa, "Don Allah, ka duba ni da kyau, ni ba irin ka bace. Na wuce wannan mafarkin. Rayuwa ta bani ƙalubale, na yi abubuwa da suka zubar da mutuncina. Kai mutumin kirki ne mai tsarki da daraja, ban dace da kai ba." Dadan Hasina ya matso da ɗan murmushi mai cike da fahimta ya ce, "Ki saurara Asma'u, Allah yana karɓar tuba, kuma yana daraja wanda ya tuba da zuciya ɗaya. Allah ya ce a cikin Suratul Zumar, aya ta 53, ka ce ya bayin da suka yi tuba sun zalunci kansu, kada su yanke ran Allah. Lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Lalle shi mai gafara ne, mai jin ƙai ne." Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, "Ni ba na neman cikakkiyar mace, ina neman mace da zuciya ɗaya, macen da ta tuba, macen da za ta girmama kanta. Na zaɓe ki ba saboda kin fi wasu ba, amma saboda zuciyarki ta ja ni, kuma a zuciyata ke ce ta musamman." Anta Asma'u ta fashe da kuka, kukan da ta jima tana tarewa ya zubo da ƙarfi ta ce da murya mai rawa, "Ka gafarce ni, wallahi ban taɓa tunanin zan samu wani ya kalle ni da wannan irin daraja ba. Ban da komai sai kunya da tausayi." Dadan Hasina ya dube ta cikin tausayi, yana kallon yadda take zub da hawaye da nadama ya ce, "Ni da Allah muka yarda da ke, to me ya rage? Idan kika amince zan kasance miji, aboki, mai kare mutuncinki har abada." Anta Asma'u ta share hawaye tana kallon Hasina da murna. Ta kiɗa kanta da ƙyar ta kuma furta, "Na amince zan aure ka kuma zan fara sabuwar rayuwa da kai, rayuwar da za ta goge fatan baya." Hasina ta yi tafi tare da jinjina hannu cikin farin ciki ta ce, "Yes," da sauri. Sannan ta shige wurin baba. Duka suka bi ta da kallo fuskokinsu ɗauke da murmushi.
Kwanaki 3 bayan amincewa Anta Asma'u, gidajen biyu sun cika da farin ciki, inda Dadi ya biya sadaki kuma aka saka sati ɗaya kacal domin gudanar da ɗaurin aure da shagalin biki. Ranar da ta zagayo aka shaida auren Alhaji Hayatu da Asma'u, sannan ya mata kayan lefe masu ban sha'awa, kuma abin kallo. Faɗan adadin su ma ɓata baki ne. Masu abu da abinsu, musamman da Hasina ce da kanta ta haɗo lefen. Ranar ɗaurin aure, Anta Asma'u ta yi kyau kamar hasken safe. Ta saka shadda mai launin ruwan zuma da mayafi fari mai naɗi, da kwalliyar da aka yi mata mai matuƙar kyau da ta ƙara fito da yarintarta. Ya MD da Ya MZ sun halarci ɗaurin auren. Sun sha ɗinki masu kyau da sha'awa. Baba da Abba su ma cikin riga da wando na shadda sun sha kyau. Suna ta tarbar baƙi da murna. Kawu Bala ya iso daga Mina da safe tare da 'yan uwa daga can. A ɓangaren gida, Anta Asma'u kuwa, dangin mahaifinta da mahaifiyarta sun iso daga ƙauye cikin kaya na al'ada. Kowa ya sha kwalliya, murmushi a fuskarsu tamkar gonar auduga. Suna tsantsar farin ciki da suka ga auren ɗiyar Bintu. Domin tun bayan da suka natsu suka je ƙauyen ita da babanta, tare da bayyana musu duk abin da ya faru. Baba Fisu ana cikin ɗaki kamar tsohuwar mayya. Ko fito da ita ba a yi, ana ta shagulgula. Rayuwa fa kenan, ka aikata alkhairi ma ya ka cika, balle kishiyar hakan. Ni da Amal da Hasina duk mun sha ado da anko, wanda Hasina ta ɗinka mana kala uku uku, duk mu ukun kuma ɗinki mai kyau, wanda ya zauna cif a jikinmu. Mun haɗa ɗakin Anta Asma'u muna dariya da farin ciki. Hasina na ta mata kirari. Anta Asma'u da dadinmu, amaryar zamani. Gaskiya duniya tana min daɗi. Ina cikin tsantsar farin ciki na ganin wannan rana. Sai mu duka muka sa dariya, dukkan mu kan muna cikin farin ciki. Sai mu duka muka saka dariya, dukkan mu kan muna cikin farin ciki. Wajen gidan ya cika da hayaniyar kiɗa da waƙa. DJ na ta busar da waƙa irin ta zamani. Shehun Malami ya gabatar da ɗaurin auren a gaban jama'a. An ɗaura auren Anta Asma'u da Dadin Hasina akan sadakin ₦200,000. Da aka ce an ɗaura auren sai aka tashi da ihun murna a gida. Alhamdulillah, masha Allah, cewar Anta Asma'u. Na aka ci gaba da shagali, an buɗe abinci iri daban-daban. Tuwo ne, jollof rice da salad, kunun zaƙi da lemo. A kowane tebur akwai baƙi suna yaba yadda komai ya tafi lafiya kuma cikin tsari. Anta Asma'u ta riƙe hannun Daɗin Hasina. Idanuwan tana cike da hawaye na farin ciki ta ce da shi, "Na yarda da zuciya ake so, ba da tarihin baya ba." Ya ce, "Kuma ni na zaɓi zuciyar da ta ci gaba da bugawa duk da wahala, wannan zuciya taki ce." Sai Hasina ta kalle cikin murmushi da tausayawa ta ce da ni, "Anta Asma'u, kin ga abin da Allah ya ko? Allah ya cika mana burukanmu na alkhairi." Ta amsa da amin ƴata. Dukkaninsu suka yi dariya lokaci guda. Kwanaki sun shige, Anta Asma'u da Daɗin Hasina sun dawo daga tafiyarsu da suka yi domin shaƙatawa na sati ɗaya. Rayuwa ta sauya, Anta Asma'u ta ƙara zama cikakkiyar mace. Ta yi kyau da annuri kuma ta ƙara ƙiba da haske. Dadin Hasina kuwa kamalarsa ta ƙara fita ta cikakken namiji mai iyali. Shi kansa ya ƙara ƙiba da haske. Yau ne muka kawo wa Anta Asma'u ziyara. Ba mu samu zuwa ba sakamakon tafiyar da suka yi. Mun kasance a falon Anta Asma'u bayan la'asar. Ni, Hasina, Amal, Anta Asma'u ta zauna a gefenmu. Tana kallon mu cikin wani kwanciyar hankali da ba zan iya fasaltawa ba ta ce, "Yau kwana na 11 da aure, amma kamar yau aka ɗaura. Wallahi akwai bambanci tsakanin soyayya ta gaskiya da shirme. Ina godiya gare ku Nihila da Hasina. Ba da mun ku ba, da ban zo nan ba." Anta Asma'u ta ɗaura da cewa, "Kuma na gane abu ɗaya, mace idan ta samu mijin da ya fahimce ta, ya karɓe ta da tarihinta, Allah zai albarkace ta ba kaɗan ba. Dadin ku ba kawai miji ba ne, aboki ne mai koyar da ni darasi da hankali ba tare da ɓata min rai ba." Hasina ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Anti, kina ganin zan taɓa samun irin haka ni ma?" Anta Asma'u ta miƙa hannu ta riƙe na ce, "Kin manta ni ma ba haka na fara ba? Kalli inda nake yanzu. Allah yana da iko. Kawai ki gyara zuciyarki, ki karɓi kanki da kyau. Hasina, sai kin wuce fiye da ni ma. Zuciyarki mai kyau ce, Allah ba zai bar ki haka ba." A nan ne kuma na kuma furta, "Anta Asma'u, rayuwarki ta koya min darasi. Ni yanzu na fara yarda da cewa mace ba ita kaɗai ba ce ke da laifi idan aka ce ta ɓata hanya. Sau da dama duniya ce ke danna ta, amma tuba da gaskiya su ne mafita." Anta Asma'u ta ɗan yi dariya. "Gaskiya ne wannan Nihila, Allah ya datar da mu duniya da lahira." Daga nan na lura da wani sauyi a fuskar Hasina. Ban ce komai ba, amma na lura har yanzu ya MZ na zuciyarta. Da za mu tafi suka cika mu da abin arziki. Ya MZ ne ya zo ɗaukar mu har ciki ya shigo ya gaishe da Anta Asma'u. Hasina kuwa tunda ta ji zai shigo ta gudu sama. Adiyan. Ni kam dama yanzu zan ce wai ina labarin Adiyan ne? To gashi nan fa, ku biyo ni.
Rayuwa tamkar guguwa ta shuɗe, abu kamar jiya ne. Lokacin da zuciyata ke cike da soyayya da bata samu ba ta Nihila. Sunanta yana zo min a hankali yanzu, ba da zafi ba kamar da. Lokaci ya koya masa darasi da bai taɓa tsammani ba, cewa ba kowane so ne Allah ya rubuta domin ya ƙare da aure ba. Wasu soyayya tasu darasi ce, wasu kuma mafita ce daga wani abu da ba za mu iya ganewa ba. Sun bar Ingila cikin nutsuwa ba tare da ya dawo da wata zuciya mai nauyi ba, sai tawakkali da sabon hangen nesa. Mominsa ce babban dalilin dawowarsa bayan dogon jinya da ta sha. Ya ɗauki alƙawari da kansa cewa zai zama kafaɗa gare ta har ƙarshen rayuwarta. Wani lokaci ƙaunar uwa ta fi komai girma a duniya. Sun dawo Najeriya cikin nutsuwa. Kamfanonin da suka kafa a baya da abokanansa sun ɗan yi baya saboda rashin kulawa. Ya sa ya miƙe ya manta komai, ya shiga aiki tuƙuru, daga kafar gini da kayan more rayuwa zuwa sababbin shirye-shiryen kasuwanci da man fetur. A kullum yana tafiya ofis da sassafe. Lokaci guda yake duba asusun ma'aikata, shiryawa meeting da yin auditing. Ya mayar da hankali fiye da da. Ya daina bin duniya da zuciya mai rauni. Yana bin duniya da zuciya mai tsari da hangen nesa. Mominsa kuwa tana cikin farin ciki a kowane lokaci. Yana lura da lafiyarta, yana ɗaukanta zuwa asibiti, yana raba hira da ita kamar abokinsa. Adiyan, ban taɓa tunanin za ka sauya irin haka ba. Na san cewa akwai ciwo da ka ɗan sha, amma wannan sabuwar zuciyar taka tana saka min kwanciyar hankali. Momi, Allah ne ya canza min. Na gane cewa so na gaskiya baya nufin sai an mallaki juna. Wani lokaci zuciya tana buƙatar ta ɓata domin ta gane darajar gyara. Ina son rayuwata yanzu ta kai da kai. Babu kewa, babu duban baya, komai ya wuce. A wani dare yana tsaye a bayan gidansu, iska na busa shi, ya ɗago ido ya kalli sama. Taurari na ƙyalli, a hankali ya furta, "Ya Allah, ka saka min da alheri a cikin sabuwar wannan rayuwa. Ka bani dama in faranta wa momi na rai, ka kuma bani zaman lafiya da wanda za ta zo daga gare ka a nan gaba." Ban ɗauki Nihila da ɓacin rai ba, a'a. Na tuna da ita ne a matsayin wani babi na da ya ƙare. Amma babu ƙiyayya. Tuni na rufe wannan babin, kuma in sabuwar rayuwa ta buɗe, ina jin kwanciyar hankali sosai. Rayuwa tana tafiya da sauƙi, komai ya fara samun daidaito, ayyuka na gudana. Mominsa tana lafiya, zuciyarsa kuwa tana cikin wani sabon salo. Ya daɗe yana jin sanyi a zuciya, sanyi mai tsafta da tawakkali. Amma kuma wata rana a ofis sai wani abu ya sauya. Ranar Litinin ce lokacin da suka karɓi sababbin ma'aikata guda biyar. Suna da ɗabi'ar da muke nema, ƙwazo, gaskiya da tarbiyya. Amma ɗaya daga cikinsu ta ɗauki hankalinsa ba don wani abu ba sai saboda nutsuwarta. Suna da ɗabi'ar da suke nema, wato ƙwazo, gaskiya da tarbiyya. Amma ɗaya daga cikinsu ta ɗauki hankalinsa ba don wani abu ba sai saboda nutsuwarta. Sunanta Mihal, 'yar shekara 20, doguwa fara ce mai saje mai laushi, idanuwanta masu sanyi kamar ruwa a taɓo. Amma ba kawai kamanninta da Nihila ne ya ɗauki hankalinsa ba. Ƙarfin halinta, yadda take magana da nutsuwa, da biyayya su ne suka ƙara fitar da ita a zuciyarsa. Ya lura da ita cikin kwanaki 10 na farko ba ta son fitowa fili, tana iya aikinta da gaskiya, kuma idan ta yi kuskure tana ba da haƙuri da gaskiya mai ƙanƙan da kai. Duk lokacin da ta shiga ofis ɗinsa da takardun aiki, sai wani abu ya daki zuciyarsa. Ya fara jin irin wannan raɗaɗi da ya manta da shi tsawon lokaci, amma wannan karin ba da ciwo ba ne, da kwanciyar hankali ne. Ya tattauna da mominsa a wani dare bayan sallar isha'i, suna zaune a falonsu mai ƙamshi da tsaruwa. "Momi," ya fara da ƙasa da murya, "ina jin kamar zuciyata na tashi daga baccin da ta kwanta shekaru 2 da suka wuce." Ta ɗago ta kalle shi da murmushi mai sa albarka. "Waye ya tashe ta kenan, Adiyan?" Ya shiru kaɗan sannan ya ce, "Sabuwar ma'aikaciyarmu ce Mihal, shekarunta 20, ba ta da surutu, ba ta da hayaniya, amma akwai kamanninta da Nihila." Ta ɗan yi dariya kaɗan irin ta manya sannan ta ce, "To Adiyan, me kake ji game da ita?" Ya daɗe yana nazari kafin ya furta, "Ba soyayya mai ruɗani ba ce, amma zuciyata tana janta, kuma ba na jin tsoro. Na fara ganin macen da zan iya gina rayuwa da ita ba tare da tsoron abin da ya gabata ba." Momi ta jinjina kai. "Idan Mihal ce za ta dawo da annurinka, to na yi alƙawari da zuciyata cewa zan goya maka baya, na ɗauke ta tamkar ‘yata tun daga yanzu." Ya kalli mominsa, idonsa cike da ƙauna da godiya. "Ita ce garkuwata, jagorata a rayuwa, kuma yanzu da take daɗa tsufa, na fi jin nauyin rayuwarta da farin cikinta a kaina." Adiyan ya fara sauyawa. Idan ya dawo gida daga ofis, sai ya zauna yana tunani. Idan ya ga Mihal a ofis, sai ya shiru yana kallon ta. Bai taɓa ɗaukar matakin rashin ladabi ba. Mominsa kuwa ta fara sha'awar jin cikakken labarinta. Watanni 2 bayan Mihal ta fara aiki, sai Adiyan ya ce zai so ya san ko.
Ko akwai damar da za ta iya zama wani abu fiye da aiki tsakanin su? Watanni 2 bayan Mihal ta fara aiki, sai Adiyan ya ce zai so ya san ko akwai damar da za ta iya zama wani abu fiye da aiki tsakanin su. Aikina na farko kenan, kuma ina jin nauyin alhakin da ya rataye a kaina. Ban taɓa tunanin zan yi aiki da wani kamfani mai girma da tsari haka ba. Kuma babban abin mamaki, shugaban kamfanin Mrs. Adiyan. Kuma babban abin mamaki, shugaban kamfanin Mr. Adiyan mutum ne mai hankali da nutsuwa. A yadda yake kallon mutum, yadda yake sauraron bayani, yadda yake magana, ba kamar sauran masu kuɗi ba ne. Ina ganin yadda yake kallo na da nutsuwa, kuma akwai wani abu da nake ji idan na zauna kusa da shi. Babu maganar soyayya a fili, amma idan na tashi daga ofis ɗinsa, sai na kan bar shi da murmushin da ban san asalinsa ba. A zuciyata nakan ce, me yasa nake jin kamar yana kallon rayuwata, ba wai ni kai tsaye ba? Ya ƙudiri niyyar kusantar Mihal da tawakkali, ya fara da fahimtar halayenta lokacin da take hutawa, irin abubuwan da take sha'awa a aiki, da yadda take hulɗa da sauran ma'aikata. Yana kula da ita cikin nutsuwa kamar yadda ake duba zara a cikin rairayi. Wata rana bayan kammala aiki ya same ta a wajen parking lot. "Mihal, akwai wani abu da nake son magana da ke akai idan ba damuwa." Ta tsaya tana kallon sa da nutsuwa, sai ta gyaɗa kai. "To, ina jin ka sir." Ya murmusa, "Ki kira ni Adiyan kawai, ba sir ba, ni mutum ne kamar kowa." Na yi shiru kaɗan sannan na ce, "Ban sani ba ko zai zama rashin ɗa'a idan na ce akwai wani abu da zuciyata ke ji, ba saboda kyawunki kawai ba, amma saboda halinki." Ta tsaya shiru tana kallon sa cikin mamaki da ɗan ruɗani. Sai ya ci gaba da cewa, "Ba na son ki ji tsoro ko nauyi. Babu matsin lamba a cikin wannan. Ina son sanin zuciyarki ne ko akwai damar da za mu san juna a matsayin masoya. Ba kawai ma'aikaci da shugaban kamfani ba." Mihal ta lumshe ido kamar wacce ke ƙoƙarin fahimtar abin da zuciyarta ke ji. Ta ɗaga kai a hankali ta ce, "Ban san yadda zan ji ba yanzu, amma gaskiya kana da mutunci. Zan so mu ci gaba da magana." Ya murmusa, zuciyarsa ta yi wani irin sanyi. "Ina jiran lokacin ki Mihal, kuma zan girmama hakan." Tun daga ranar sun fara sabuwar hulɗa cikin sauƙi. Adiyan yana sake zama kamar ɗan saurayi. Yana sauraron abubuwan da Mihal ke sha'awa, rayuwa a gida, da burinta na gaba. Mihal ko ta fara fahimtar cewa Adiyan ba kawai shugaban aiki ba ne, mutum ne da zuciya mai laushi da daraja. Mominsa kuwa kullum cikin addu'a da murna, tana kallon su kamar rana da wata, tana roƙon Allah ya haɗa su da alkhairi. Na fara jin sauyi a zuciyata, duk da cewa a da ya ji tsoro da rashin tabbas. Amma yadda Adiyan ke yi da ni, na fara jin sauyi a zuciyata, duk da cewa a da na ji tsoro da rashin tabbas. Amma yadda Adiyan ke yi da ni babu matsin lamba, babu girman kai, sai sa zuciyata ta fara buɗewa. Lokacin da nake cikin damuwa sai na samu saƙon tambaya daga gare shi. "Ina fatan yau ya kasance mai daraja da muhimmanci a gare ki." Kullum yana sa ni jin darajar kaina. Yana nuna mini cewa ni ba ƙarama bace a idonsa. Ba kawai saboda aiki ba, amma saboda mutuntaka da halayena. Na fara yin addu'a da dare. Ya Allah, idan wannan al'amari alkhairi ne, ka ɗore shi, ka sanya masa albarka. Wata rana a ofis bayan mun gama aiki sai na ce masa, "Sir Adiyan, yanzu na san ina jin wani abu mai zurfi a cikin zuciyata. Na tsorata da farko, amma yanzu zuciyata ta fara samun kwanciya. Na yarda da kai, kuma idan akwai niyyarka da gaske, zan iya tafiya da kai a hanya mai tsawo." Ya ji kamar numfashinsa ya tsaya, ya kalli idonta. "Na rantse da Allah, niyyata tsafta ce, kuma zan tafi da ke ba da gudu ba sai da kulawa da girmamawa." Ranar Asabar na ce ta shirya, muka je gida tare da ita. Tana sanye da doguwar atamfa mai launin milk golden. Kanta ɗaure da gyale madaidaici. Tana da kunya sosai, amma fuskarta cike da kwarjini da nutsuwa. Momi na harabar gida cikin wata rumfa mai kamar bukka ta zamani. Tana karanta littafi. Wurin yana yi mata daɗi inda take shan iskar subhana mai sanyi. Muddin za ta yi karance-karancenta, a nan take zama. Momi ta ɗago kai ta kalle mu. Sai fuskar ta yalwatu da murmushi. "Subhanallah, diyata ce kenan? Zo nan ki zauna kusa da ni." Mihal ta ƙaraso cikin ladabi ta gaida Momi. Momi ta kama hannunta da kulawa kamar wacce ta daɗe tana jiran wannan lokaci. "Na daɗe ina addu'ar ganin kwanciyar hankalin ɗana, kuma yau na gani. Mihal, Allah ya albarkace ku. Na karɓe ki da buɗaɗɗiyar zuciya." Na ji kamar wani nauyi ya sauka daga cikin zuciyata. Na kalli Mihal, fuskarta na cike da mamaki da godiya. Tuni ta fara jin cewa wannan gida gida ne na gaskiya. Ranar da Adiyan ya gabatar da Mihal gida, mominsa ta share ƙwalla. Ba don kawai yana neman aure ba, amma saboda ya kawo mace mai nutsuwa, mace mai ɗaukin rayuwa, mace mai ladabi da kunya. Mihal ba kawai kamanninta da Nihila ba ne ya ja hankali, amma zuciyarta ta fi kyau da nisa.
Yanzu Adiyan yana cikin matakin shiri na neman aurenta da iyayenta, kuma komai yana tafiya da albarka, domin iyayen Miyal su ma mutane ne masu karamci. Nihila, rayuwa ta bata sauƙi yanzu, amma tana da ma'ana. Na samu juna biyu kuma jin motsin cikina ya canza duk tunanina game da rayuwa. Duk lokacin da na ji yaron na motsawa cikin cikina sai na ce da kaina, Allah ya bani wannan wata kyauta ce bayan zafin rayuwa da na sha. Allah ya goge min hawayen baya da murmushin gaba. Ina cikin makonni na uku na juna biyu lokacin da wahalhalu suka fara bayyana. Amai da ciwon baya, rashin bacci da gajiya mai nauyi. Amma Amal tana tare da ni. Ko da nake zaune da ƙyar a ɗaki, Amal za ta zo ta ce da ni, "Ki zauna ki huta Nihila, ina dafa abinci. Na share falo, kada ki damu." Sannu da ƙoƙari Amal, ni ma ya kamata ko wani abu ne ina yi don motsa jikina. Amal ta murmusa, wallahi Allah yana gani, ina yi ne domin kin cancanta. Nihila, ina ƙara neman afuwarki bisa kuskure na. Na yafe miki tuni Amal, muna yi wa Allah laifi ya yafe mana sai mu 'yan adam. Har cikin zuciyata yanzu ba riƙe ki da komai ba. Na gode ‘yar uwata, ta rungume ni. Ya MD. Tunda Nihila ta fara laulayin ciki ya fara fahimtar babban nauyi da Allah ya ƙara ɗora masa. Kullum yana ƙoƙarin tabbatar da cewa tana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya sauya jadawalin kasuwancinsa domin kula da ita. Ya rage fita wacce za ta kai shi dare. Yanzu idan ya dawo daga kasuwa zai fara tambayar, "Kin ci wani abu kuwa Nihila? Kina jin sanyi ko zafi? Me yake so ki ci?" Yakan shiga kicin ya dafa min duk abin da na ce ina sha'awar ci ba tare da ya saka Amal ba. Idan wanda zai sayo ne yana fita ya sayo mini ko ina ne. Idan na farka da safe ina jin jiri, yana ɗauka na a hankali zuwa toilet. Sosai yake bani kulawa tamkar yadda uwa take ba jinjirin ɗanta kulawa. A gefe guda kuma kasuwancin takalman shago yanzu ya bunƙasa. Da taimakon Allah da dabara ya buɗe rassa biyu kuma har yanzu yana cikin shirye-shiryen ginin sabon gida a unguwar da yake mafarki tun ƙuruciya. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.